الله وآله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله: ورواه ابن ماجه وفيه: قد تركتكم على البيضاء.
Na bakku akan tafarki albaida'i mai haske.
ليلها كنهارها.
Wato daren da rana duka ɗaya suke, ma'ana a cikin darensa da ranarsa duk abu guda ne.
لا يزيغ عنها بعدي إلا هالك.
La yazigu anha ba'diya, ba wanda zai kauce ma wannan a bayana illa halikun, sai halakakke. Na muje.
وروى أبو الدرداء قال:
Abu Darda ya rawaito ya ce:
خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wa nahnu nazkuru al-faqra wa natakhawwafuhu.
ونحن نذكر الفقر ونتخوفه فقال:
Annabi sallallahu alaihi ya fito gurin mu ya sai muna magana talauci, kowa yana tsoron talauci. Allah ya raba mu da talauci. Wato ɗazu na jin wata mata a rediyo tana magana halin da tsinci kanta, mijinta ne ya mutu ya batta da 'ya'ya guda shida, ita ta bakwai.
فقال:
Ba su da inda za su kwana, kuɗin haya ya ƙare. Sai ta samu labarin wani ɗan siyasa yana ba da gudunmawa. Ta je ta fashe masa da kuka da waɗannan yara guda shida. Ta ce tana neman taimako, gida ko haya ko koma me da ya sama mata gida. Sai ce ba komai, za a sama mata gida. Sai ya kira ta a waya ya ce an samu gidan, ta zo, amma ta zo ita kaɗai banda yara. Da ta zo sai ya ce mata to zai ba ta gida, amma sai ta ba da kanta. Ta durƙusa ta fashe da kuka, ta ba shi haƙuri don Allah ya rufa mata asiri. Ta ce to ai kin ga shirmen ki kenan, kin ki ki ba da haɗin kai, kin ki ki ba da goyon baya, kin ki ki yarda, sai ki tashi ki tafi. Da kin yarda yanzu zan baki da buhun shinkafa da na taliya da makaroni da kaza, gaya mata abubuwan da zai bata. Ta ƙi yarda, ta tashi ta tafi. Ta sake dawowa ta ce zuwan ta biyar, yanzu nake je a rediyo, ta ce zuwan ta biyar gurin tana cewa ya taimaka mata, ya ce shi sai ta yarda, ba ta yarda ba kar ta ƙara zuwa gurinsa. Ta ce ƙarshe ma dai ko satin da ya wuce ta ce dangin uban ba su da hali, dangin uwar ba sa, danginta ba hali, su ma ta kansu suke. Ta ce sai wata firamare ta je ta kwana da yaran, aka buɗe mata wani aji da yake akwai 'yan sintiri a gurin, suka ba ta aron ajin, ta shiga ta kulle. Ta ce da daddare kuma ta ji ana ta bugawa, ana ta bugawa kamar ana so a shigo. To shi yasa da safe sai ta bar gurin. Ta ce kuma jiya a rela ta kwana, a cikin rela wani guri, ta je ƙofa wani gida ta shiga rela ta kwana a gurin. Ta ce masu gida ma ba san ta kwana a nan ba. Tana ta fama da yara, tana garamniya da su akan titi, ta rasa inda za ta je. To ban san kowane gidan rediyo ba ne, sai kuma na ji abin ya ɗauke. Da sai in ce mata ta je Hizba mu bincika mu ga abubuwan nata, ko da haya ne na shekara a samu a sama mata, a ga kuma yadda za a taimake ta. Irin waɗannan da kuke gani, idan ba a yi musu wani abu ba, yaran suka tashi suka ga uwarsu tana gararamniya da su, ta zuba su can, ta zuba su can, mata uku maza uku, ko dai ta zubar da su ta gudu, ko ta samu wani ita kuma ya lalata mata tata rayuwar. Daga nan shikenan su ma yaran su koyi daga uwarsu, shikenan daga nan broken house, gida ya karye, shikenan rayuwa ta lalace. To shi yasa sahabbai suka zauna su ma suna tattauna talauci. So da talauci yana ruguza gida, yana ruguza al'umma, yana ruguza tarbiyya, yana ruguza tarbiyya. Mutumin kirki in ya tsiyace sai ya kama kowace hanya. Gida in mai gida ya tsiyace sai ya kama kowane abu. Ka kasa ci da iyalanka. Shi raɗaɗin talauci fa wajen guda shida ne. Akwai raɗaɗin da kai kanka baka da shi, raɗaɗi ne. Yaranka da safe su karya ba su karya ba, sai ya ƙara maka raɗaɗi. Za a tafi makaranta ba kuɗin makaranta, ya ƙara maka raɗaɗi. Ka gane, kana haya, lokacin biyan haya in ya kusa ka kasa biya, ya ƙara maka raɗaɗi. In sallah ta zo kowa ya ‘ya'yansa sabon ɗinki, kai ba kai ba, ya ƙara maka raɗaɗi. Sannan da ka ga mai shi wani yana ci yana ƙoshi, ɗansa ya yi ƙiba ya yi bulbul, ya ƙara maka raɗaɗi. Sannan yaushe za ka samu ma ba kai tunanin yadda za ka samu ɗin, ya ƙara maka raɗaɗi. To daga nan in raɗaɗin ya yi raɗaɗi ya yi raɗaɗi, wani sai ya je ya rataye kansa, wani sai ya gudu ya bar yaran su ma kowa ya kama gabansa. Ba abin da ba zai faru ba fa. Talauci ba a yin shawarar da baya ba mutum. Kashe kanka, kashe yaran, gudu, shiga kowace hanya, yi ƙwace, shiga fashi, duk wata hanyar lalata kawai shiga inda a samu kuɗi. Shine wa natakhawwafuhu, muna jin tsoron talauci.
فقال: الفقر تخافون؟
Sai ce al faqara takhafuna. Annabi sai ce yanzu talauci kuke tsoro?
والذي نفسي بيده لتصبن الدنيا عليكم
Na rantse muku da Allah, la tusabbanna dunya alaikum, za a kwararo muku duniya.
حتى لا يزيغ قلب أحدكم إلا أزاغه إن أزاغه إلا
In azagahu illa hiya. Yace wallahi za a zubo muku da duniya, ba ma abin da zai karkatar da zuciyarka ka bar addini sai duniya. Shi sa lokacin da aka zubo duniyar sai fitina ta yawa.
ويم الله
Lokacin Sayyidina Usman ne yayi. Sai da ya zama ana layi, ana unguwa, ana tafiya unguwa unguwa. Ya jama'a, akwai man shanu, akwai kakide, akwai gari niƙaƙƙe, wanda duk ya san bai karɓi nasa ba, to Allah ya zo ya karɓa, saboda baitul mali ya cika, an rasa inda za a zuba abin. Kowa ya ce wallahi ni ma gidana cike yake, ba mai bara ba mai jin yunwa. Arzikin ne ya dinga kwararowa. To da aka samu arzikin nan, mutum yana da kuyangi 100, mata 100 suna jiran ka kai kaɗai, ga ƙaton gida, ga abinci. Malam sai kuma jiki ya fara laushi, jijiyoyi suka saki, shikenan sai zaman majalisa, sai kuma 'yan mata su ta kaɗe-kaɗe da rawa, shikenan kuma sai jiki ya laushi, shikenan sai aka fara gulma, shugabanni ba sa adalci, ba sa gaskiya, shikenan sai fitintunu suka fara ya shigowa, har ta kai ga aka kashe Sayyidina Usman. Za ka ga an ce lokacin waɗanda suka kai wannan lokacin kamar Zubairu bin al-Awwam, dukiyar da ya bari kowace mata sai ta samu alfa alf wa mi'atai alf. Su huɗu ne matansa. Kun ga za a ba su 1 bisa 8. 1 bisa 8 kowace an ba ta alfa alf wa mi'atai alf. Kaga 1 bisa 8 ya zama arba'ata alaf wa samanmi'a. Wato abin da aka ba su, abin da aka bari alf alf, kowace ta samu 1,200,000. To in ka haɗa guda sau huɗu ya zama 4,800,000. To 4,800,000 kuma shine 1 bisa 8 na kuɗin, tunda su 1 bisa 8 ne za a raba musu huɗu. To wannan 1 bisa 8 ɗin kuma an fitar da sulusi an ba wa jikokinsa, su ne ‘ya'yan Abdullahi bin Zubair. To alfu kuma guda ɗaya shine yake daidai yanzu da miliyan 180, alfu ɗaya. To alfu alf, wannan alfu ɗin sau alf, kuma da mi'atai alf da alfa alf har 200,000. Saboda ai an yi jihadi, an buɗe wa alamu ana ma ganin tun ɗin nan shigowa yake ta yi. Ma a fa'ala ala rasuli shigowa yake ta yi. Jizya da aka karɓa, kowa rabansa ake ta bashi, kuma su kyautar su ci, su kyautar su ci, har abin ya taru. In su Abdurrahman bin Auf ma da gatari aka dinga sarar dukiyarsa. Ai farkon musulunci kaji ana maganar talauci a farko ne, amma da abu da aka yi nasara aka buɗe Farisa, aka buɗe Rum, duk fa garin da kuka buɗe fa garin fa ya zama naku gaba ɗaya, dukiyar garin gaba ɗaya da gwalagwalan da ake kwalliya da su. Yasa Umar da ya fitar aka cika masallaci da kuɗi, gwalagwalai da kujeru da takalma da sarƙoƙi da ɗan kunnaye na kafirai da aka kawo aka cika masallaci. Ya ga da daddare amma gurin na yana walƙiya kamar an kunna fitila, sai ya fashe da kuka. Aka ce amiral muminina ana murna an samu arziki kana kuka. Ya ce kun ga waɗannan in suna ratsa zukatan mutane wallahi sai suke haddasa gaba. Kaga kuɗi ana son su, amma in suka fara yawa fitina suke zama. Saboda gasar tara su ake. To me gasar tara zai bayar ne? Shine gasar tara su ake da gasar kashe su. Sai kowa gidansa ya fi na kowa, motarsa ta fi ta kowa, ‘ya'yansa su fi na kowa, makarantarsa ta fi ta kowa, shikenan. To shi yasa ya ce ba talauci nake jiya muku tsoro ba, za a zubo muku duniya. Kaga annabi yayi gaskiya ya ce za a zubo duniya. Gashi nan ku an zubo ta. Yanzu duk rigimar da ake mafi yawa daga masu mugun arziki sai masu mugun talauci. Yanzu a cikin al'umma annabi ai bai kamata a ce wani matarsa ya rasa ma, ta rasa ma inda za ta kwana da 'ya'yanta a cikin musulmi.
ويم الله.
Yace na rantse muku da Allah.
قد تركتكم على البيضاء ليلها ونهارها سواء.
Na bakku akan fari kalkal, musulunci fari kal ba bid'a ko ɗaya. Lailuha wa naharuha sawa'un, da dare da rana ka kalle su duk ɗaya ne. Duk sunna ce take haske da Qur'ani. Shi yasa an ka koma rayuwa annabi ka huta. Haske zaka gani karara, ba ra'ayin kowa, ba son zuciyar kowa.
Amma da tafiya ta tafiya, kowa ya dinga zuba ra'ayinsa, har ra'ayin yake nema ya rinjayi addinin.
رواه ابن ماجه. وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد خلفت فيكم ما لن تضلوا بعدهما.
Ma akhastum bihima, na ban muku abin da in kun riƙe su ba za ku bata ba a bayana. Qala sadaqa Rasulullahi tarakana ala mislil bayda'i layluha wa naharuha sawa'un.
قال أبو الدرداء.
Yace mun gode, mun gaskiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, ya ban mu akan kwatankwacin haske, dare da rana duka ɗaya ne, ba abin da muke gani sai alheri.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد خلفت فيكم ما لن تضلوا بعدهما ما أخذتم بهما.
Na ban muku abin da in mutuka kun riƙe su ba za ku taɓe ba a bayana.
أو علمتم بهما.
Ko amiltum bihima, ko kuka yi aiki da su ba za ku taɓe ba.
عملتم كتاب الله وسنتي.
Littafin Allah da sunnata.
ولن يتفرق حتى يرد علي الحوض.
Wata ruwa yaka zo wa itirati da iyalina. Itirati, Sheikh Albani ya ce ai da itirati da sunnati layin su ɗaya. Saboda itira mutane ne, to ilimin da suke da shi annabi yake nufi. Dan addini banda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani mutum kuma da aka ce a bi shi a kashin kansa, sai dai a koyi iliminsa. Shi kuma ilimin nasa ne ko na annabi? In na annabi ne ya faɗa to sai a karɓa. Da haka shi yasa yake cewa ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan yajjar, saboda gidajen annabi sallallahu alaihi wasallam cike yake da ilimi. In ya shiga ciki ilimi yake bawa, in ya fito ilimi yake bawa. In aka bar ilimin cikin gidansa to an bar rabin ilimi. Dan rayuwarsa ta ɓoye, yadda yake bacci, yadda yake cin abinci, yadda yake shan ruwa, yadda yake mu'amala da iyalansa, kusan addinin duk yana cikin nan. To shi yasa in aka karɓi addini daga iya na waje sahabbai, ba a haɗa da iyalan annabi ba, to an ba abubuwa da yawa. Shi yasa Allah ya ce wa mata annabi wazkurna ma yutla. Yutla wa yake karanta? Fi buyutikunna, wa yake karanta ayoyin Allah din? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fi buyutikunna min ayatin lahi, sai ce wal hikima. Hikima shine fassara alqur'ani. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku. Kenan ɗakunan matan annabi kowace jami'a ce da ake koyar da alqur'ani a ciki, ake koyar da hadisi. Da haka dole mu ce wa matan annabi, me annabi ya ɗakin ki, me a cikin gida wanda kika gani, ki ba mu mu haɗa mu je mu aiki da shi.
رواه أبو القاسم الطبري الحافظ في السنن في الجامع.
Eh. Mm.
وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه في خطبته: إنما أنا متبع ولست بمبتدع.
Walastu bi mubtadi, ya ce ni mai bi ne ba mai kirkira ba ne. Dama imma muttabi'un ko mubtadi'un, bambancin su ibtada'a ittaba'a, wannan ga tabi'a ne, wannan ga bada'a ne. Mubtadi'un ko muttabi'un, mai bi ne ko mai farawa ne. Mai bi shine shi ba nasa ba ne abin. A yanzu in ka bi Qur'ani da hadisi ai ka fi kuɓuta. Dalilin kuɓutar shine Alqur'ani na Allah ne, hadisi fassararsa ne. Idan kai wani aiki da wani hadisi, ranar alkiyama aka tare ka, wace kai aiki da wannan? Ka ce Abu Huraira ne ya rawaito, Bukhari ya saka a littafinsa. Sai a je a kamo Bukhari da Abu Huraira, annabi ya faɗa ba kai me naka a ciki? Amma in kai naka fa, in kai naka ai nan ne zaka sha matsala. Amma tunda an tabbatar malaman hadisi sun yi rairaye, sun tantance, sun ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to me naka a ciki? Sai ka ɗauka kai aiki. In an tambaye ka kai aiki da alkur'ani, eh, wannan fa da ka ƙara ce ba na ƙara ba, fassara ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma gashi. To dama a lahira ce baka da hujja shine rashin gashi. Kuma Allah alkur'ani akwai ayoyin da dama mun san dole sai wanda aka sauka yayi bayanin su. Mu ba Laraba ba ne, mu Hausawa ne, mu baƙaƙe ne, mu daga Afirka muke. An saukar da addini da Larabci, ba mu iya Larabci ba. Dole muna buƙatar ma malamai su yi mana fassara. Ko? To, wanda muka fassara karkatacciya, ka ɗauka haka ne, ka ɗauka, shi ya faɗa ruwa.
وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: قد فرضت لكم الفرائض.
An wajabta muku farilla, sallah, azumi, zakka, haji.
وسنت لكم السنن.
An sunnanta muku sunnoni, gashi na azumin sittan Shawwal, azumin Litinin da Alhamis.
وتركتم على الواضحة.
An bakku akan bayyananniya.
إلا أن تضلوا بالناس يمينا وشمالا.
Wallahi sai dai ku karkatar da mutane hagu ko dama.
Dai gaskiya kake so, ga ta na addini a sauƙaƙe ki, ba wani wahala, a bayyane yake, ba wani a ɓoye yake ba.
وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إنا نقتدي ولا نبتدع،
Mu koyi muke yi, ba ma ƙirƙira.
ونتبع ولا نبتدع،
Bi muke, ba ma ƙirƙira.
ولن نضل ما تمسكنا بالأثر.
Idan dai za a ce me hujjarka, ka ce ga abin da ka gani, to ba za ka halaka ba. Amma in ka bari zuciyarka ce ta gaya maka abin da za ka yi, to dole ta halaka ka. Dan duk wahalar nan da malamai suka sha, idan aka ce ƙala Rasulullah ba sa yarda, sai an ba su hujjoji 30. Duk hadisin da kaga ya tsallake sai ya buga waɗannan hujjoji 30. Za a zahiri za ka gansu biyar ne, amma kuma ka bi su daki daki 30 ne. Ƙala Rasulullah, sai su ce to ƙala Rasulullah. Na farko, sihhatu sanadi, ittisalu kai sanadi, ittisalu sanadi. Daga mu tunda ba mu ya gayawa ba, ko sahabbai ya gayawa, to kai da kace sahabi ya faɗa kai waye? Kai kuma da kace wani ya faɗa kai waye? Sai an samu ittisalu sanadi. To ƙarƙashin ittisalu sanadin nan sai da suka kawo abubuwan da ba ittisalu sanadi ba ne. Kaga mursal yana ciki, munqati, mu'dal, ko me tadlisi, duk wannan ai sun shafi isnadi ne, illolin isnadi ne. An ana ha gani. To shi ma kuma an zo waɗannan, an zo ɓangaren shi kansa, me ake kiransa wannan? A ba mata, a shi wannan dai isnadi. Ai kaga a mu'dal, wal mu'dal saqitu min husnani wa ma adam wa ma ata mudallasan naw'ani. Tadlis, akwai tadlisu shuyukh, akwai tadlisu taswiya, akwai tadlisul atafi, akwai tadlisu sukuti, akwai tadlisu taswiya. Tadlis din ma kala kala ne. In qita'in ma akwai a guri ɗaya, akwai a guri biyu, akwai a guri uku, akwai mu'dal biyu su faɗi, akwai mursal, wal mursal min sahabiyu saqat wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Akwai nazili da ali. Duk waɗannan abubuwa da suka shafi isnadi. Tun an gama waɗannan ba a fa zo kan maganar su kan kansu ba tukunna, sai kuma a zo shi wannan ɗin adala, adalatin rawi, shi wannan mutumin da aka samu a isnadin adala, adali ne. To me adali? Sai a zo a ce al-muslim, al-balik, al-aqil, as-salim min al-fiski wa min al-awsaf al-khasisa. Kai ya zamo fasik wala mubtadi. Ita ma bid'a akwai mukaffira, akwai mufassika. Ya zamo ba majahul ba, akwai jahalatu ainin, akwai jahalatu sifa. Duk wannan fa ba a gama ba kuma. Ba an gama da waɗannan, sai kuma a zo dabt, hadda, yadda ya jin haka ya faɗa. Komai kirkinsa a duniya, in aka ga ya faɗa a can, ya faɗa a can, ya ƙara wau, ya ƙara fa, ya ƙara, sai an samu ittirabi. Ya ce uku a can, ya ce huɗu a can, ya ce biyar a can, sai a tsaya. Sai an zo dabt. Shi ma dabt ɗin akwai dabtu sadarin, akwai dabtu kitabin. A littafi ya rubuta kuma ya iya kiyaye nuskarsa, ko kuma a'a da kai ya haddace, inda kai ya haddace, sai kuma a zo ɓangaren hadda. Ya haddata sa take, in rubutun ya littafin nasa yake. Shin bai bari ma wani ya shiga littafin ya ƙara masa wata kalma ba, shi yake rubuta da kansa me? Akwai wanda yayi sai da ya gama karatun kaf, ashe bai haddace ba, rubuta yake yi. Ya shigo sahara, sai aka yi iska, sai iska ta tsinke bakin littafin, ta kwashe takaddun. Daga nan malamai suka ce to kuma daga yau sunan ka jahili, dama ce mana kake an faɗa ga littafi, to yanzu littafin ya tafi. Akwai wanda da yana ba da hadisi da ka ya kai wani shekaru, malamai suka ce mun daina karɓa hadisin ka saboda ka samu ikhtilati, ka rikice, yanzu baka gane hadisin Abu Hurairah da na wani, ka ci cakuɗa a takardu, so ka dakata haka. Akwai wanda zaka ga in wani ne ya rawaito a gurinsa sahihi ne, in wani ya rawaito a gurinsa da'ifi ne. Duk wannan fa ana aiki ne don a kauce ma wata magana da bata fito daga annabi, a samu zato mai ƙarfi ko a samu yaƙini. Su ne dama wani abin zato mai ƙarfi ne, ba abin da za a iya, abin da aka samu kenan a bincike da research. Duk fa duniya ba wanda ya zo da wannan ilimin sai musulmi. Duk waɗannan su sakarata sun faɗa, an kace ina isnadi babu. Duk wani abin da ake koya ɗin nan fa ba isnadi. Wani ma zai iya faɗa ce sakarata ɗin.
Ko ka gani su wannan su Aflaton din da ake cewa sun faɗa, ina waye ji daga Aflaton? Kaga waye ji? Tunda ba shi ya zo ya faɗa ba. Kawai wani ne ya rubuta a littafi ya ce wannan hikaya ce daga Aflaton. Kai kaga Aflaton ya gaya ma ina isnadin wa ya gaya wa shi Aflaton, shi kuma ya gaya masa aka zo kansa, ina isnadi? Ba mai isnadi a duniya sai sahab, sai al'umma annabi. Sun ya ce samula na rijalakum innal isnada min ad-din lal isnadu la qala man sha'a ma sha'a. Suka ce wannan abin da shi muke kare addini, in ba shi kowa sai faɗa abin da ya ga dama. Duk maganganun da ake faɗa a duniya na musulmi ne kaɗai suke da dalili. Shine zaka ga sai kaga an taho, an taho, an taho kusan shafi 30 ana ta faɗa haddasa na wani, haddasa na wani, haddasa, sai ka je ka tara abin da aka faɗa ɗin ɗaya ne, bai fi su kira ɗaya ba, amma duk ragowar kariya ce ga wannan magana ƙwaya ɗaya. Isa Aliyu sai yake cewa al-Imam su yake cewa mai a cikin Alfiyatu bin Alfiyatu Suwidi, ita ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Ita wannan wasu ka'idodi ne da wasu dokoki, who, what, how, when and where. Su ne question ne guda biyar. Who, kai waye da zaka ce annabi ya ce. What, me ya ce? Waya, a ina ya faɗa? How, yaya ya faɗa? When, a ina ya faɗa? Yaushe ya faɗa? Sai za ga wani zaka ce bin laili bin nahari, a ina ya gaya? Kai ina ma ka haɗu da wanda ma ya haɗu da annabi? A sahabban ma fa da aka cire wasu aka ce ba sahabbai ba ne, aka ce su waɗannan tabi'ai ne, waɗannan kuma ƴan tsaka-tsaki ne, ba sahabbai ba tabi'ai, me ake kiransu? Mukhdara. To dala wanda ya wannan aikin duk a ce ya tashi a banza, kawai wani ƙato ya zo kawai ya zo ya ce duk wannan ƙarya ne, shi kuma shi nasa ne gaskiya. Aba. To.
وروى الأوزاعي عن الزهري أنه روى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن.
Mai fa zina ba zai zina yana da imani ba, sai ya rage imanin, ba wai cire shi ake gaba ɗaya ba. To irin waɗannan ne in ba ka da hadisai, ba ka da mansa salaf, sai ka ɗauka ya zama kafiri. Sai wani ya ce maka wanda ya zina ya zama kafiri, kaga saboda ya ce mumin, bai san mutlaqil imani da al-imanul mutlaq ba, al-imanul kamil da al-imanul naqis, da asalul imani da furu'ul imani da sha'abul imani da halawatul imani da da'amul imani da haqiqatul imani da usulul imani da furu'ul imani da ahya'u min al-imani, imadatul azan tariqi min al-imani, la ilaha illallah min al-imani, hubbu li akhika min al-imani, hubbul ansari min al-imani. Bai san imani ya tajazza, imani rumfa rumfa ne, gida gida ne, hawa hawa ne, yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati amal salihah wa yanqusu bi naqsiha. To sai kawai ce ai to an ce wanda ya zina kafiri ne.
فسألت الزهرية: ما هذا؟
Nace wa Zuhuri.
من الله العلم.
Yace min Allah.
العلم.
Eh?
فسألت الزهرية: ما هذا؟
Min Allah ilmu.
وعلى الرسول البلاغ.
Yace daga Allah ilimi yake zuwa. Wa ala rasulil balagu, annabi ya isar. Wa alaina taslimu, mu kuma ya mimi kauya. Amirru ahadisa rasul kama ja, Ku shudar da hadisan annabi yadda suka zo.
كما جاء. وفي رواية:
Fa inna ashabar rasul sallallahu alaihi wasallam amarruha, sun shudar da ita, ma'ana sun batta yadda annabi ya faɗe ta.
وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم وولاة الأمر بعده سننا.
Annabi ya sunnanta sunnoni.
الأخذ بها تصديق لكتاب الله.
Riko da ita gasgata littafin Allah ne.
واستكمال لطاعته.
Kuma cikawa ne ga biya masa biyayya.
وقوة على دين الله.
Kuma ƙarfi ne a bisa addinin Allah.
ليس لأحد تغييرها.
Ba wanda ya sai ya musanya ta ko kuma ya canza ta.
ولا تبديلها. ولا النظر في رأي من خالفها.
Ko kuma duba ga ra'ayin wanda ya saba mata.
ومن اقتدى بما سنوا اهتدى.
Wanda ya yi koyi da abin da suka sunnanta to ya shiryu.
ومن استبصر بها بصر.
Wanda ya lura da ita to ya gani, ya lura.
ومن خالفها
Wanda ya saba mata ya bi tafarkin da ba na muminai ba, Allah zai jibinta masa abin da ya jibinta,
والله الله وأصلاه
kuma ya ƙona shi a jahannama, makoma ta munana.
وقال الأوزاعي: اصبر على السنة.
Auza'i ya ce, ka yi haƙuri akan bin sunna.
وقف حيث وقف القوم.
Ka tsaya inda mutane suka tsaya, kar ka canza.
وقل فيما قالوا.
Abinda suka faɗa kai ma ka faɗa.
وكف عما كفوا.
Abinda suka yi shiru kai ma ka yi shiru.
واسلك سبيل سلفك الصالح.
Ka bi tafarkin magabatanka na ƙwarai.
فإنه يسعك ما وسعه.
Abin da ya ishe su ya ishe ka. Addini ba na kowa ba ne, na Allah ne. Iya na Allah ya ishe mu. Duk wannan ƙarin in bai mana ba duk mu zubar.
وقال نعيم بن حماد: من شبه الله بخلقه فقد كفر.
Ya faɗa. Wanda ya ce Allah ya yi kama da halitta ya kafirta fa, domin Allah ba halitta ba ne, halitta ko ba Allah ba ne. Dole ka yadda biyu ne, daban-daban ne, halitta daban, Allah daban. Allah shi ya ƙirƙiri halitta. So da haka halittan ba su ne Allah ba, ƙirƙira ne daga Allah.
ومن أنكر ما وصف الله به نفسه فقد كفر.
Wanda ya kore wa Allah abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ya ce wallahu khaliqu kulli shay. Akwai khaliqu, akwai makhluqu. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Me ma'anan khalqu? Ijadu shay'i min al-adami, ba wai ko tahwilu shay'i min suratin ila ukhra.
وليس ما وصف الله به نفسه تشبيها.
Abin da Allah ya siffanta kansa da shi ai bai kama da kowa ba. Ya ce laysa kamislihi shay. Shi fa ya faɗa da kansa, sai kuma a kauce.
وقال سفيان بن عيينة: كل شيء وصف الله به نفسه في القرآن
Sufyan dan Uyayna ya ce duk abin da Allah ya siffanta sa Alqur'ani,
فقراءته تفسيره.
in ka karanta ka fassara. Laysa kamislihi shay, laysa kamislihi, huwa sami'u huwa sami'u, huwa al-basir huwa al-basir.
لا كيف ولا مثل.
To amma la kaif, wani ya ce maka yaya yake, ka ce a'a. Yaya yake ba sai kaga abu zaka ce yaya yake ba. Wala misali ya ce kamar kwatankaci mai, kace Allah ba shi da kwatankwaci, ba shi da kai. Dan da ya bayyana sai mu bayyana maka. Don ana sanin abu ne imma mushahadatuhu, ko ka gan shi, aw mushahadatu nadhirihi, ko kaga irinsa, aw al-khabaru sadiqu anhu, ko ka samu labari daga gare shi. Duk abin da ka sani a duniyan nan ka san shi ne ta hanya uku. Ko a nuna maka shi, kaga sai ka ce na gan shi. Ko baka gan shi ba a ce wannan da ka gani irin wancan ne. Yanzu sai ka kafa hujja da wannan dan samo wancan. Ko kuma a ce maka ga yadda yake, a faɗa da baki kawai a shiru. To Allah ta'ala ba mu gan shi ba, balle mu ce ga, da mun gan shi za mu ce ga yadda yake. Kuma mu babu mai kama da shi, balle mu ce to yadda kaga wannan haka Allah yake. To abin da ya rage mana shine labari. To labarin nan wa zai bayar? Allah ya ce qul huwallahu ahad, sai mu tsaya nan. Allahu samad, lam yalid walam yulad. Allah shine ɗaya, shine wanda ake nufi da buƙata, bai haifa ba a haife shi ba, babu wani kine sa'ansa. Shikenan. Yadda ya faɗa sai mu tsaya nan.
وقال أبو بكر المروزي: سألت أحمد بن حنبل عن الأحاديث التي تردها الجهمية
Na tambaya mana dan Hanbal wanda hadisan da Jahmiya suke mayar da su a cikin sifofin Allah da kuma ganin Allah da Isra'i da kisa al'arshi.
في الصفات والرؤية والإسراء وقصة العرش، فصححه أبو عبد الله وقال: تلقتها العلماء بالقبول،
Abdullahi ya inganta wannan. Eh, malamai sun karɓi wannan hannu biyu.
تمر الأخبار كما جاءت.
Ana shuɗar da labarai yadda ta zo, yadda suka zo haka za a faɗa.
وقال محمد بن الحسن الشيباني
Mun kusa ƙare shi ne, ƙara mu ƙarasa sai mu wancan.
صاحب أبي حنيفة:
Ya faɗa abokin Abu Hanifa, fuqaha'u sun haɗu dukkaninsu tun daga sharqi ilal garbi, daga gaba zuwa yamma, cewa sun yi imani da Alƙur'ani
اتفق الفقهاء كلهم من الشرق إلى الغرب على الإيمان بالقرآن والأحاديث التي جاءت بها الثقات
da hadisan da amintattu suka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin siffar Allah, min gairi tafsirin, babu tafsiri, wala tashbihin, babu kamanceceniya.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صفة الرب عز وجل من غير تفسير ولا تشبيه. فمن فسر اليوم شيئا من ذلك
Wanda ya ce fassararsa gashi ko ba haka aka sahabbai suka ce ba,
فقد خرج مما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، فإنهم لم يفسروا
ya fita daga abin da annabi yake kai da sahabbansa, domin su ba su ce ga tafsirinsa ba,
ولكن أفتوا بما في الكتاب والسنة ثم سكتوا.
sun ba da fatawa ne da abin da ke Ƙur'ani da Sunna, sannan suka yi shiru.
فمن قال بقول جهم فقد فارق الجماعة، لأنه وصفه بصفة لا شيء.
Wanda ya faɗi maganar Jahamu ya rabu da jama'a, domin ya siffanta Allah da siffar da la shay, ba wani abu. Qala Abbad bin al-Awwami qadima alaina Shariku bin Abdullahi fa qulna, muka ce masa inna qauman yunkiruna hadhihi al-ahadith, suna kin yadda da wannan hadisai.
وقال عباد بن العوام:
Inna Allah yanzilu ila, Allah ya sako zuwa saman duniya, da kuma za a ga Allah da makamancin irin waɗannan hadisai.
إن الله ينزل إلى سماء الدنيا والرؤية وما أشبه هذه الأحاديث. فقال: إنما جاء بهذه الأحاديث من جاء بالسنن في الصلاة
Sai ya ce wanda ya zo da sunnonin sallah Da zakka da haji, shi ya zo da wannan hadisin.
والزكاة والحج. إنما عرفنا الله بهذه الأحاديث.
To kuma ta yaya muka san Allah in ba ta nan ba?
فهذه جملة مختصرة من القرآن
Wannan shine jumla takaitacciya daga hadisi Qur'ani da sunna
والسنة وآثار من
da kuma ruwayoyi daga salafu salih, falzam haka riƙe ta hannu biyu.
من سلف فالزمها، وما كان مثلها مما صح عن الله ورسوله وصالح سلف الأمة
Da abin da ya inganta daga Allah da manzansa da ingantattun mutanen kirki na wanda suka gabata na wannan al'umma,
ممن حصل الاتفاق عليه من خيار الأمة.
wanda aka samu tabbatuwar ittifaqi alaihi min khiyaril umma, daga zababbun al'umma.
وجاء أقوال من كان عندهم محقورا مهجورا
Yace kayi watsi da waɗanda suka kasance mahaƙuran abin wulakantawa, mahajuran abin ƙauracewa, muba'adan abin nisantawa, madahuran abin bawa baya, mazmum abin zargi, maluman abin zargi.
مبعدا مدحورا ومظلوما ملوما.
Tirlish.
وإن اغتر كثير من المتأخرين بأقوالهم
Duk da wasu daga cikin wanda suka zo a baya sun yaudaru da maganganunsu, sun karkata zuwa gabinsu, kai kada ka yaudara da yawan masu bin barna.
وجنحوا إلى اتباعهم، ولا تغتر بكثرة أهل الباطل.
Alhaqu wadihun, ko haƙi gaskiya a bayyane take. Ittabi alhaqa, ka bi gaskiya, walau qalla atba'uhu, ko da masu bin gaskiya yan kaɗan ne, ka riƙe gaskiya. Ita gaskiya kaɗan ma suka fi binta, saboda ita ba ta dacewa da ra'ayin kowa.
فقد روي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ،
Musulunci fa baƙo ya fara lokacin da ya zo ba a san shi ba. To a cikin musulmi ma zai dawo baƙo. Faɗu ba lil guraba, madalla da baƙi.
وطوبى للغرباء. رواه مسلم وغيره. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة.
Kaga ya ce ummati, ya ce ummati. Umma annabi sallallahu kala biyu ne, akwai ummatu ijaba, akwai ummatu da'awa. Ummatu ijaba wanda suka yadda, suka karɓa, suka bi. To su waɗanda suka karɓan suka bin su ne za su rabu gida 70. Kuma rarrabuwan nan za ta zo ne kala-kala, da mai nisa da makusanciya, da babba da ƙarama, da ta nesa da ta kusa. Ko kaka kaɗan bar wani abu, ko da 1% ne dai, 99.9% ka saki ɗaya dai, kai ma ka zama cikin matsala. To balle wanda kuma ya bar 70% yana kan 30. Wani ma wan ɗin ne ya rage, ya zubar da 99, ya riƙe ɗaya a cikin abin da annabi ya zo da shi, ɗaya yake yi, 99 duk san ransa ne. Wani kuma 50 ne na annabi, 50 nasa. Wani 90 na annabi, 10 nasa. Wani 95 na annabi, 5 nasa. Ya dangana ga nakan nawa ne a ciki. Saboda shi addini dama saukakke ne daga sama. Baya buƙatan wani ya ce ga ra'ayinsa ko ga fahimtarsa. Yadda aka sauka haka Allah yake so a yi. Amma ɗan adam yana da son rai, yana da son zuciya, yana da abubuwa da yawa a rayuwarsa da yake son sai ya mai da su addini. So wani ra'ayinsa na zafi ne, wani ra'ayinsa na sanyi ne, wani ra'ayinsa na son rai ne, wani soyayya ce ta rinjaye shi, wani ƙiyayya ce, sai ya ɗauki ƙiyayya shiga addini, wani ya ɗauki soyayya shiga addini, wani ya ɗauki ƙabilanci saka addini, wani ya ɗauki ra'ayi saka addini, wani ɓangaranci, duk a mai da shi addini. To sai ka ga mutane sun kasa gane ina na Allah ina nasa. To shi yasa ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha fin nar, kowa sai ya shiga wuta, amma ba dawama ba ne. Akwai wanda shigarsa ta dawama ce saboda bid'ar da ya zo da ita mukaffira ce, wani bid'arsa mufassika ce. To dalilan shiga wuta biyar ne. Duk wanda ka gani a wuta to abu biyar ya kai shi. Shi kuma abu biyar ɗin nan kowanne akwai babba akwai ƙarami. Akwai wanda in ka shiga saboda shi din ba za ka fito ba, akwai wanda in ka shiga saboda shi za ka fito. Na farko kafirci. Duk wanda ka gani a wuta kafiri ne, amma kafirci kala biyu ne cikin dalilai biyar. Dalili na farko akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asgar. Wanda ya shiga wuta da alkufrul akbar dindindin zai zauna. Mai alkufrul asgar in Allah ya masa afuwa zai fito. Na biyu ashirkul akbar wa shirkul asgar. Abin da ke kai mutum wuta na biyu ashirkul akbar. Duk wanda ya mutu yana babbar shirka sai ya shiga wuta ko ba zai fito ba. Akwai kuma ashirkul asgar wanda zaka iya shiga wutan za a iya yafe maka, kuma in ka shiga wuta zaka fito, saboda ita tana cinye laifi ne, ba ta cinye tauhidi. Wannan shirkar da kai karama ita ce za a cinye, amma ba za a cinye tauhidin ka ba tunda akwai shi. Da wasu malamai suna ga har shirkul asgar din ma ba a yafe ta, sai dai ayyukan alheri su rinjaye ta. Na uku shine alfisqul akbar wal fisqul asgar. Akwai fasikanci babba, yi wa Allah tawaye irin wanda shedan yayi.
Allah ya ce yi, ka ce ba zan ba. Me yasa ba za ka yi ba? Ka ce haka na ga dama. Kafirci tare da girman kai. To wannan ya haɗu da wannan alfiskul akbar, to shi kuma an shiga wata, shi ma ba a fitowa. Amma alfiskul asgar, ka sha giya, ka yi zina, ka yi caca, amma da tauhidi da san Allah da manzansa, wannan tsarkake ka za a fito da kai. Sannan akwai albid'atul mukaffira da mufassika. Albid'atul mukaffira, babbar bid'a da take mai da mutum kafiri. Kirkiran wani abu a zatin Allah, ka ce Allah, dama ai rigima biyu ce, ko ka mai da Allah halitta, ko ka ɗauki halitta ka mai da su Allah. In ka siffanta Allah da siffan mutum, ka mai da shi halitta. In ka siffanta mutum da siffar Allah, ka mai da shi Allah. To duk rigima a nan take. Haddin bambance waye Allah waye halittarsa shine addini. In ka kasa bambance su, ka ɗauko Allah ka siffa shi siffar mutum, ka ɗauki wani mutum saboda kana ganin kimarsa ka mai da shi Allah, ko ka mai da Allah halitta, ko ka mai da wani, to daga nan rigima ta shiga. Dan duk wanda yake wa Allah kallon tawaya, kaga ya mai da shi halitta. Wanda yake wani mutum kallon kamala, kaga ya mai da shi Allah. To nan rigima take ai. A haifi mutum a garinku, a ƙasarku, a unguwanku, a yankinku, ga kabarinsa, ga babansa, ga babarsa, ga kakansa, ga kakarsa, ga ƙauyensu, ga ƙabilarsu, ga matansa, ga ‘'ya'yansa, ya mutu rana kaza ga watan kaza, amma wani ya ce maka Allah ne. To babansa da babarsa su kuma suwaye? ‘Ya'yansa sunansu yaya? In shi Allah ne da ke kwance a cikin kabari, kafin a haife shi waye Allah? Bayan ya mutu waye Allah? Babansa da babarsa suka haife shi sun haifi Allah kenan? ‘Ya'yan da ya haifa ‘ya'yan Allah ne? Bayan mun san ƙauyensu, su ma mun san ‘ya'yan da suka haifa. Kenan Allah ya zuriya, ina lam yalid wa yulad. To waɗannan abubuwan su ne wato suka zama yanzu a Kiristoci mai da su wannan ɗaukar siffar Allah suka yi suka ba Isa. Isa alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, bawan Allah ne, kalimatullah, ruhullah ne, amma ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, halittar Allah ne. Inna masala Isa inda la ka masali Adam, yadda kaga Adam haka yake, khalaqahu min turab so alku fayakun. To amma da soyayya ta soyayya sai suka ce Allah ne. Su kuma Yahudi da kiyayya ta kiyayya sai suka ce dan zina ne. Musulmi kuma da suka auna da Qur'ani da suna suka ce Abdullahi wa Rasul, bawan Allah ne, manzon Allah ne. So da aka yi zama ra'ayi uku ne akan Annabi Isa, dole ka ɗau ɗaya, ko ka ɗauka ɗan Allah ne ka faɗa, ko ɗan zina ne ka faɗa, ko bawan Allah ne, manzon Allah ne, ruhul lahi, kalimatul lahi ne, alqaha ila maryam wa ruhu minhu, inna masalaka masali adam kana ya'kulani ta'am a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah, ka bi nasi. Yawa. Sai ridda. Ridda ita ce ta biyar. Ridda ita ko da yake malamai sun ce ita ridda ba karama, duka ɗaya ce.
Duka ɗaya ce. Allah ya kyauta.
Allah ya kiyaye mu. Man yattadi muku an dini fa yamun wa huwa kafir. Allah ya ce wanda ya yarda ya mutu ya mutu kafiri. To ita ridda shine ruju'ul muslim, ana samun ta ta fuska huɗu ita ridda. Akwai ridda bil i'tiqad, akwai ridda bil qawli, akwai ridda bil fi'li, akwai ridda bil tarki. In ka duba cikin Mukhtasar Khalil ya kawo babin ridda. Nan ne ba a karanta mutane sosai. Babin ridda a cikin Muktasar, babin ridda a cikin Askari, babin ridda a cikin Risala, ba wannan ruju'ul muslimi ila al-kufri, min al-islam ila al-kufri. Yanzu misali ridda bitarki, sai wani ya ɗau Qur'ani izo 60 ya saka a masai, shi yayi ridda yayi, to kai kuma sai kaga Qur'anin a cikin masai kuma sai ka wuce, kaga ridda bitarki, ma'ana ka yadda Qur'ani ya ci gaba da zama a cikin wannan ƙasar da in dai kana da ikon ɗaukewa, to wajibi ne kai ka fitar da shi daga wannan yanayin da ka saka Qur'ani. Kamar yadda in ka ga mutum ya faɗa ruwa zai mutu yana kiran habu, kai kana azumi ko na farilla ne, an yadda ka karya azumin farillan nan ka faɗa ruwa ka sha ruwan ka ɗauko mutumin nan. Kana sallah kaga mutum ya doshi wuta, an yadda ka ce assalamu alaikum, ka ruga da gudu ka je ka ceto wannan ran, kakka bar shi ya faɗa wuta ka ce ai sallah nake, na ruwa na ina sallah ya je ya mutu mamana. To a musulunci wannan sallar taka da ka hango mutum zai halaka, to dakatar da ita, ka je ka ceto shi, sai ka zo ka ɗora ka ci gaba. To da addini shi a waye ake yin sa. Akwai abin da na Allah ne amma sai a aje shi. Ka shiga daji zaka mutu, ga balangun jaki, ga ragadadar kare, Ga kuma kilishin alade, ga kuma giya, kai kuma za ka mutu. Sai ka ce kai ban balangun nan, sai ka siya, kai tsinke biyu, ka gani a baka kofi da kwalba ɗaya. Famanu tsirra gaira bagin wala adi wala isma alai. Saboda Allah komai da hikima yake tafi da mu. Kaga haƙƙin Allah ne, shi ya ce maka haramun, amma ya ce in ka matsu, in ka matsu, in ji Allah ya ce na ce maka haramun ne, amma in ka matsu na halatta maka ka ci gwargwado, na baka lasisin ka ci. Kuma ya ce fala isma alai, kan ma ka ɗauka kana da laifi. Dan ni ne mai ɗora laifin, to na janye laifi a lokacin. Shine malamai suka fidda ka'ida, ad-dararu yuzal, ad-darurat tubihul mahzurat. Kullu hafin nari illa wahidatan, ya ce kowa yana wuta sai ɗaya.
وفي رواية قيل فمن الناجية؟
Wace ce za ta tsira ya Rasulullah?
قال ما أنا عليه وأصحابي.
Kaga addinin a nan ya ƙare. Ko baka yi karatun komai a duniya ba, ka riƙe iya nan, ma ana alaihi wa ashabi. Duk wanda ya kawo maka addini, sawa'un aqida ce ko ibada ce ko mu'amala ce ko akhlaq ne, kai masa tambaya, hal kana alaihi nabiyyu wa ashabu? Haka annabi ya da sahabbai? Ce a'a, ai ba irin nasu ba ne. Ka ce a to tafi da abinka, ni nasu nake so. Iya wannan wallahi ya ishi mutum har ya gama rayuwarsa. Komai aka kawo maka, hal kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu? Laqad wasi'ani ma wasi'a ar-rasulu wa ashabuhu. Ma kana alaihi nabiyyu wa ashabuhu. Haka annabi yayi, haka ya ce ayi, haka yaga ana yi, haka sahabbai suka yi. A ba haka suka yi ba, ce addini ne kuma, eh to ba zan ba. I'lam rahimakallah anna al-islam wa ahluhu utu min tawa'if salasi. Yace musulmi an zo musu ne ta bangarori guda uku.
نعم.
Waɗannan su ne ƙungiyoyi guda biyar ne ai asalin su. In dai kaga mutum ya kauce wa gaskiya, to ɗaya daga ciki ya faɗa.
نعم.
Na farko akwai mu'tazila. Su mu'tazila sun shahara ne da gabatar da hankali akan nassi. Da aka zo aka ce ga aƙalu ga naƙalu, an ce hankalinka kuma ya ce, wanne ne a gaba? Suka ce hankalinka ya ce shi ke fassara nassi. Ma'ana hankali ke hukunci akan nassi, ba nassi ne ke hukunci akan hankali ba. Sai muka ce musu a'a, hankali fitila ne, shi kuma nassi hasken ido ne, sai an haɗa su. Yanzu nan gashi gari ya yi haske, me ya jawo muke ganin hasken nan? Saboda hasken ido. An samu haske nawa? Biyu, hasken rana da hasken ido. Idan dare yayi, hasken rana ya tafi, sai kaga idonka yana ganin duhu. Ga hasken idon amma kuma gari duhu, in ba fitila ka kunna ba za ga komai ba. Haka kuma in ka makance da rana, ga rana kar, kai kuma kana jagora, saboda babu hasken ido sai hasken rana. Hasken rana baya wadatarwa sai da hasken ido, hasken ido baya wadatarwa sai da hasken rana. To nassi yana tafiya ne da akalu da naƙalu, ba sa cin karo, kowa yana aikinsa ne. Idan ka ce naƙalu ya ci karo da nassu, ko nassu ya ci karo da aƙalu, to akwai matsala a ɗaya. Amma al'aƙalu sahih, an-nassu sahih wal aqalu salim la yaktalifani wa la yatanadahani wa la yata'aradani wa la yatabayanani. Ba za a taɓa cin karo tsakanin nassi ingantacce da hankali lafiyayye ba. Dole ɗaya yana da matsala, ko dai ka tuhumi hankalinka ko kuma a tuhumi nassin shi bai inganta ba. Don hankalin ai shi ma awo awo ne. Yanzu wani hankalinsa mita 1 ne, shi ɗin mita 5 ne, amma hankalinsa mita 1 ne. Wani hankalinsa kilomita 1 ke hangowa. In abu ya wuce kilomita 1, hankalin an wuce hankalinsa. Wani hankalinsa kuma yana ganin kilomita 1000. Da wanne za a auna? Awo awo ne, kowa akwai awon da aka bashi. A hankalin ma awo awo ne ake yi. Wani Allah bashi hankali ɗan kaɗan, da shawara zai ƙarasa rayuwarsa. Yasa aka ce al'aqilu wal mashawara, mai hankali da mai shawara.
Mai hankali baya shawara, mai shawara baya hankali, mara hankali baya shawara, mara shawara baya hankali. Haka ake tafiya. In ka hada da ra'ayin wani sai ya gyara hankalinka, amma hankalinka kaɗai wata rana sai ya jefa ka ruwa. Kawai sai ya ce maka buge shi.
وطائفة ردت أحاديث الصفات وكذبوا
Akwai wanda suka jefar da hadisan sifa wa kazzabu ruwatu fa haula ashaddu dararan alal islam wa min al kuffari. Waɗannan sun fi cutar da musulmi fiye da kafirai, domin daga cikin musulunci suke barna.
وأخرى قالوا بصحتها.
Wanda suka ce sun inganta sun karɓa, sannan suka yi mata tawili.
فهؤلاء أعظم
Waɗannan sun fi cutarwa ma daga na farkon su kuma kaji.
والثالثة جانب القولين.
Ta uku, Sun watsi da ƙauli biyun duka na farko, ba aka zo bi za'amihim yunazzihuna, suna tsarkake Allah, hum yukazzibuna.
زعمهم
To kaga mu'tazila su ne na farko, mu'tazila, sai jahamiya, sai rafida, sai khawarij, sai murji'a. Duk inda mutum ya kauce wa nassi, to sai ya fada cikin wannan ƙungiyar, ko ya yi rijista ko bai rijista ba, ko ya sani ko bai sani ba. Sai ka zama khawarij baka sani ba, ka zama murji'i baka sani ba, ka zama mu'tazili baka sani ba, ka zama rafidi baka shina baka zama jabari ko kadari baka sani ba. Maganganun ka shi yasa sanin sharri yake da mahimmanci, ba dan kai sharri ba, sai dan kai zama kana da ilimin sanin sharri. Wani ya ce na koyi sharri ba dan ne sharri ba, sai dan na kare kaina daga sharri. Wanda ya kasa bambance sharri da alheri zai iya fadawa sharri ya ɗauka yana cikin alheri.
ومن السنة اللازمة عمن لم يرد فيه نص عن
As-sukutu amma lam yarid fihi nassun anillahi wa rasuli, kamewa daga barin abin da nassi bai zo ba. Mutum ya ce maka mai hukuncin wannan, kace akwai aya ko hadisi, kace babu. To mai hukuncin sa, kace shikenan.
أو يتفق المسلمون على إطلاق
Ko musulmi su haɗu akan wawaita shi.
وترك التعرض له
Bi nafayin au isbatin, ko ba a kore shi ko an tabbatar da shi ba.
كما لا يثبت إلا بنص شرعي.
Ba a tabbatar da abu sai da nassi na shari'a.
كذلك لا ينفى
Haka ba a kore abu sai da dalili shi ma na nassin shari'a.
نسأل الله سبحانه أن
An yuwaffiqna lima yurdihi min alqawli wal amali wan niyyati. Muna roƙon Allah ya datar da mu da abin da ya yarda da shi na faɗa da aiki da kuma niyya.
وأن يحيينا على الطريقة التي
Ya kuma ya raya mu akan tafarkin da ya yarda da shi, kuma ya karɓi ranmu akai.
ويتوفانا وأن يلحقنا بنبيه
Wa an yulhiqana bi nabiyhi wa khiratihi min khalqihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riskar da mu da annabinsa zababbansa daga halittansa annabi Muhammad sallallahu alaihi al-Mustafa, wanda Allah ya zaɓe shi, wa alihi wa sahbihi,
ويجمعنا معهم في دار كرامته.
Ya kuma haɗa mu da su a gidan karamcinsa aljanna.
إنه سميع قريب.
Wa kullu hadisin lam nudifu ila ma akhrajahu fa huwa muttafaqun alayhi.
من أخرجه
Eh, ya ce dukkan hadisin da mu jingina shi zuwa ga wanda ya fidda shi ba, to irin wanda Bukhari da Muslim suka rawaito suka ittifaqi akai ne.
أخرجه البخاري ومسلم في صحيحيهما.
Ko Yawwa.
آخره والحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Alhamdulillah. Wannan shi da littafi na 11 da muka kare a cikin waɗannan littafai na aƙida. Za mu tashi littafi na 12, Lum'atul Itiqadi Alhadi ila Sabil Rashad na Ibnu Qudama. To zaka ga kusan abu ɗaya kake karantawa, kawai dai sake jaddadawa ne dai. Aqidar salaf ba ta bambanta, kuma dama aqida ba karɓar ta ake daga wani mutum ba, sai dai a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ko salaf sun yi ittifaki, ko saɓani suka yi baya zama aqida, sai dai ya zama ra'ayi mai ƙarfi. Amma in suka yi ittifaki to ya zama aqida. Allah ya samu dace.
جزاكم الله خيرا.